Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu labarai masu tada hankali guda biyu. Duka a Najeriya, ko mace ɗaya ya faru a ƙasar Amurka akan wani ɗan Najeriya wanda ɗan asalin jihar Anambra ne, wanda ya kashe kansa saboda kotu ta farlanta masa biyan matarsa wasu maƙudan kuɗi bayan sun rabu. Ɗayan a jihar Ondo, wani ya kashe kansa har lahira tare da yunƙurin kashe ita matar ta hanyar bankawa kansu wuta bayan ta ki amincewa ta koma gidansa. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Jaridar Punch ta wallafa cewa wani mutum mai suna Ikenne Irinne mai kimanin shekaru wanda ɗan asalin Najeriya ne mazaunin ƙasar Amurka kuma ƙwararren likitan zuciya ne, ya halaka kansa har lahira bayan da kotu ta farlanta masa biyan kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan a wato dalar Amurka 15,000 duk wata, wanda kimar kuɗin a farashin dala a Najeriya yanzu ya kai kimanin naira, wato ya kai naira miliyan 24 da naira 300,000, miliyan 24 da 300,000, wanda wannan adadin ya yi wa mutane da yawa, wato kamar ka tattaro mutum 10, kai ko da mutum 20 ne, kai ko da mutum 24 ne, ka ce musu su riƙa ba da waɗannan kuɗaɗen duk wata, an ɗora musu abin da ya yi musu tsauri ko da mawadata ne.
36,
Yaya kuma wanda yake talaka mai neman abin da zai rufa kansa asiri? Likita ne kawai da yake aiki a wani asibiti a ƙasar Amurka, ya samu horo a ƙasar Amurka kamar yadda jaridar ta wallafa, ma'ana Amurka ɗin yayi karatu, ya samu ƙwarewa kuma har ya zama ƙwararren likita. Ba tare da kotu ta duba maslahar amfaninsa cikin al'umma ba da kuma hatsarin da zai iya faɗawa sakamakon wannan haraji da na zalunci da aka ɗora masa, ta lafta masa wannan haraji ba tare da wani zaɓi na ko ya mayar da ita ko ya biya wannan haraji ba. Inda wannan zaɓin aka ba shi cewa ko ka mai da ita ko ka riƙa biyan ta naira miliyan a dalar Amurka 15,000, wanda yake daidai da naira miliyan 24 da 300,000 a kuɗin Najeriya. Da wannan zaɓin aka ba shi, sai a ce kotu ta yi amfani da wannan damar ne domin ta tarsasa shi ya mayar da matarsa, amma kawai kuɗin ake buƙata ya riƙa bata. Ba shakka kotu ta wannan fuskar ba ta yi wa shi wannan mutum adalci ba, ba ta duba kuma maslahar amfaninsa a cikin al'umma ba. Hakan sai ta sa ƙarshe ya shiga ɗaki ya rufe kansa, ya sa bindiga ya harbe kansa har lahira. Wannan abu ya faru ranar Lahadin da ta gabata, ranar 26 ga watan Janairu shekara ta 2025. Ba shakka wannan labari yana da tada hankali. Labari na biyu a jihar Ondo. A jihar Ondo wani mutum ya halaka kansa shi ma dai makamancin wannan, shi ma dai ta dalilin rikicin aure. Kamar yadda jaridar ta Punch ta wallafa cewa wannan mutum sun samu hatsaniya da matarsa bayan sun kwashe kimanin shekaru 10 tare da juna, suna da yara biyu. Sai dai kaddara ko yanayin saɓani da garaje da ƙarancin haƙuri ya suka bayi ga rabuwar aurensu. Bayan sun rabu, ya ta ƙoƙari ya ga ta koma, ta ki koma, ya dinga bin kowane irin matakai, amma ta nace ta dage akan ba za ta koma gidansa ba. Wata rana sun tattauna da ita akan za ta zo ta ɗauki wardrobe a gidansa. Wardrobe wal'alla ta ce za ta zo ta ɗauka tunda dai an riga an rabu. Sai suka taho gidan nasa, suka shiga daga shi sai ita a cikin gida, inda ya rufe gidan, sannan ya riƙa lallashin ta akan ta daure ta dawo gidansa, ita kuma ta ce ba za ta dawo ba. Da ya ga da gaske take ba za ta dawo ba, take a nan gurin sai mata barazana da zai kashe kansa. Ta nuna ya kashe kan nasa bata damu ba, bata san cewa shirin da ya ba zai hada da ita. Kai tsaye sai ɗebo fetur ya zazzaga mata, ya zazzaga wa kansa, ya bankawa gidan wuta da nufin su ƙone ga baki ɗaya. Sai dai mutane sun zo domin yin ceto don su ga sun tseratar da su. An fitar da su da shiri ita gaba ɗaya a cikin mawuyancin hali. Sai dai shi ya bukatarsa ta biya, ya kashe kansa ya mutu har lahira, amma ita ta ƙone sosai, tana cikin mawuyancin hali. A halin yanzu haka tana asibiti tana karɓar magani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan rahotanni guda biyu kamar yadda muke ganin su abubuwa ne marasa daɗi, kuma akwai darussa da yawa da zamu iya fitarwa a ciki. Darasi na farko, rashin tsoron Allah da rashin imani da Allah da ranar lahira su ne suke sa mutum ya tunanin ya kashe kansa. Kullum muna faɗa, babu mafita ga ɗan adam cikin ya kashe kansa, ba maslaha a ciki. Saboda ubangijin da ya kaddara maka mutuwa kuma kai imani idan ka mutu zai ma sakamako, ya ishe ka zunubi, ya ishe ka asara a ce lokacinka na ƙarshe a duniya shine za ka aikata wani abu da ya fushi da mai aikatawa. Ka zaɓi ka je wa Allah ka faɗa cikin fushinsa don ka kuɓuta daga wani ɓacin rai na duniya. Ka zaɓi ka shiga wuta wacce ya tanada ga wanda ya kashe kansa.
Saboda ka guje wani ɓacin rai na duniya. Misalin ka kamar wanda ya gudu daga zafin rana ne ya faɗa wuta. Kamar wanda zafin rana ya masa yawa ne sai ya je ga wuta tana ci balbal kawai ya faɗa da nufin ya samu sauƙi. Kaga ya ƙara kansa tsanani ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya kashe kansa da wani abu, za a ke masa azaba da shi har zuwa tashi alƙiyama. Wanda ya sha guba, za a bashi guba ya ta kwankwada. Irin zafi da raɗaɗin da ake ji an sha guba, yadda take tsitsinka hanji ta lallata kayan ciki, mutum yana jin zafi da zogi na wannan tsitsinka masa kayan ciki da lalata halittun cikinsa da take yi gabanin ya sheƙa barzahu, to haka zai ta ji a kabarinsa. Haka za a ta bashi guba har zuwa tashi alƙiyama yana jin wannan azabar. Wanda ya cika wa kansa wuƙa, a kabari za a kallafa masa azabar ya ta cika wa kansa wuƙa har zuwa tashi alƙiyama. Wanda ya rataye kansa, yana zuwa kabari kawai rataye shi za a yi har zuwa tashi alƙiyama wuyansa a rataye, ko ba mutuwa yi ba, zafin da yake ji gabanin mutuwa shi zai dinga ji, zafin wannan rataya din. Wanda ya hau sama ya faɗo, za a ainihin kallafa mai a kabarinsa, a ɗora mai azabar ya ta hawa sama yana faɗowa, yana jin irin zafin da ya ji wancan lokacin. Da haka duk wanda zai kashe kansa ya sani cewa irin hanyar da ya bi ya kashe kansa ba za ta yanke ba. Ita kanta hanyar da ya bi wa kansa azaba, har wannan ciwon na wannan hanyar da ya bi ya matsanta shi ga barin duniya, to ba yankewa wannan azaba za ta ba. Daga sanda ka fara kwankwaɗa guba ana ɗauke ranka, ka sani cewa za ka ta kwankwaɗa guba ne har zuwa tashin alƙiyama. Daga nan da ka cika kanka ƙarfe, ka sa a ranka za ka ta cika kanka ƙarfe ne har zuwa tashin alƙiyama. In zuwa kai titin mota ta kaɗe ka da gangan dan ka bar duniya, to shikenan, kana zuwa kabari wannan kaɗewa za ka yi ta ji, azaba za a yi ta ma zuwa tashin alƙiyama. Kaga ka gudu daga wata wahala karama ka faɗa wacce ta linka ta so miliyan ba tare da ka sani ba. Duk wanda ya kashe kansa ya fi kowa nadama. Da zai dawo duniya, to da ya gargaɗi mutane da suke ya aikata, domin ya faɗa cikin bala'i mafi muni. Wannan fa koda zai shiga aljanna, to bale kuma a zo hisabi kuma wanda ya kashe kansa Allah ce zai sa shi a wuta. Allah yana cewa me? Wa may wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan ku, lalle ne Allah mai jin kanku ne. Alƙawari ne Allah yawa wanda yake cikin musiba cewa idan ya haƙuri Allah zai kawo masa jin kai. Kada ku kashe kanku, Allah mai jin kai ne, mai rahaba ne. Ma'ana duk bala'in da kake ji ciki ka yi haƙuri, Allah zai kama mafita, zai yaye maka wannan damuwar. Farin ciki zai zo bayan kunci, jin daɗi zai zo bayan wahala. Amma in kai wa Allah gaggawa, wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, wanda aikata haka bisa ta'addanci da zalunci, sifa ce kashifa, ana nufin duk wanda ya kashe kansa dan ta'adda ne kuma azzalimi ne. Ku duba adalcin musulunci, saboda nisan musulunci da ta'addanci da kyamatar ta'addanci da yake, ya hana ka kashe wani, ya kuma hana ka kashe kanka. Akasin waɗanda suke yaudarar mutane su karya cewa suna yaƙi da ta'addanci a duniya, su hadda mutuwar hutu da suka ƙirƙira, zaka je a yi ma allurai, mutum ya gaji da duniya a masa allura ya kashe kansa. Har santa gare su a asibitoci ta musamman, santa ce ta musamman da ake zuwa ana kashe kai. Shekaru sun yi yawa ko bala'i ya ci mutum ya je ya sa har ku duba fa ku gani, sai da Annabi ya kwadaitar da kai kada ka aikata. In ba yanda za ka yi ne ka kai kwalwa za ka yi wannan addu'a, amma ka ce ma Allah ya ɗauki ranka, ba yadda da wannan ba. To yaya kuma ka je ka kashe kanka? Da haka akwai kuskure mai girma da jefa kai cikin musiba mutum ya kashe kansa. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine yanda soyayya take juya ta koma ƙiyayya tsakanin ma'aurata dandana. Menene yake haddasa juyewar so zuwa ƙiyayya tsakanin ma'aurata har rigingimin aure su faru irin wannan, ta kai ga an zo ana irin wannan rabuwar mara daɗi? A galibi abin da yake haddasa hakan, tun daga wajen neman aure ana samun matsala. Idan aka gina neman aure ba ta hanyar da ta dace ba, misali wato ba a nufaci Allah da abin ba, ya zama da cewa shi ya aure ta don kyawunta, ita kuma ta aure shi don kuɗinsa. Amma an gina abin tun farko da nufi na za su yi aure don su bauta wa Allah, suka ɗauki abin a matsayin ibada, za su yi ne don su kare kansu daga fushin Allah, faɗawa cikin abin da Allah baya so, to Allah zai kasance tare da su. Amma in dan wasu manufofinsu na duniya suka yi, Allah zai masu da waɗannan manufofin. Na ɗaya kenan. Na biyu, shigo da wasu abubuwa na ƙarya yayin neman aure. Saurayi sai ya budurwa ƙarya, ita ma sai ta masa ƙarya. To wannan ƙarya tana tasiri in an yi aure an gaba haka ba ne rigingimu su yawa. Daga cikin sababba na juyewar soyayya ta koma ƙiyayya shine rena ido wa kare wanda nake gani kullum. Mace ta rena mijinta saboda zaman yau da kullum, shi ma rena ta saboda zaman yau da kullum. Abinda da ba za ta iya gaya mai ba, sai a waye gari tana iya gaya mai na bakan magana. Shi ma abin da da ba zai iya mata ba na cin mutunci, sai a waye gari yana iya mata saboda me? Ainihin ido a kare na wanda nake gani kullum, saboda sabo da yau da kullum. Ta da a magance wannan matsalar ta fitintunin raini tsakanin miji da mata shine ƙoƙarin kyautatawa juna, Da ƙaunar juna da kuma tana abin da ya faru a baya na soyayya. Allah yana cewa la tansawul fadla bainakum, kar ku manta soyayya da ta wakana a tsakaninku a baya. Wannan fa a wajen saki ne, ko da za a isa kada a raba cikin cin mutunci domin a tuna cewa soyayya ce ta hada. To kenan tsakanin ma'aurata ma, ko da shekaru sun ja, kusanci da juna na kud da kud ya sa ana iya ganin aibin juna. Tana ganin sa cikin yanayi ba na kyali ba, yana ganin ta cikin yanayi ba na kyali ba. Ta san baccinsa da tashinsa da motsinsa da miƙewarsa da komai nasa da daidansa da rashin daidansa. Ba wanda ya san sirrin miji irin matarsa, ba wanda ya san sirrin mace irin mijinta, domin sun fi alaƙa ta kud da kud da juna sama da kowa. To a irin wannan yanayin kamata yayi a riƙa tuna baya, a riƙa wa juna uzuri, kada a riƙa rena juna ana hangen wani abu a waje. Domin dukkan mace bayan an yi zaman aure, namiji zai iya hangen wata a titi. Saboda me? Ita ta gidan yana iya ganin ta a wani yanayi da bai kamata ya ganta ba, sabanin waccan da ita ba zai ganta ba sai a yanayin da ta shirya za ta fito. Shi ma kuma haka kenan, mutum ya riƙa tuna cewa duk macen da zai gani a titi duk ɗaya suke. Yawwa, ita ma inda a gida aka ganta waccan ba a sanya take ba misali. To wannan zai rage wa ma'aurata rena juna. Daga cikin abin da zai rage wa ma'aurata rena juna shine ma'aurata su yi ƙoƙari su riƙa wa juna kyauta. In Allah ya hore ya riƙa wa mace kyauta, ita ma ta hore ta yi masa, yana ƙara sawa a ainihin wato samun sadaukarwa tsakanin juna, yana sawa a wa juna mutunci. Daga cikin dalilai shine ƙoƙarin ɗora juna akan bin Allah. Idan namiji yana ɗora wata sakan bin Allah, tana ɗora shi shi ma akan bin Allah, to galibi Allah yana taimaka musu. Daga cikin sababin da suke janyo soyayya ta juye ta koma ƙiyayya akwai rashin adalci. Miji baya matarsa adalci, dole zai juye soyayya za ta juye ta koma ƙiyayya. Irin wannan ne in an rabu galibi sai ka ga macen ma ta ƙi yadda ta koma. Haka zalika taurin kan mace da ƙin biyayya, duk macen da ba ta mijinta biyayya, duk soyayyar da yake mata za ta iya juya ta koma. Zalika daga cikin sababban da suke janyo soyayya ta juye ta koma ƙiyayya akwai shedanu. Duk lokacin da gida ba a yawan karanta Qur'ani, ba a yawan ta azkar, shedan yana iya shigowa gidan ya haddasa fitintunu. Da haka a riƙa azkar kuma a riƙa yawan addu'o'i da falaki da nasi, kamar da sihiri ma wani lokacin yakan shigo ya yi tasiri, da sauran sababba waɗanda za a iya hasashe game da dalilan da suke janyo soyayya ta juye ta koma ƙiyayya. Sai na ƙarshe shine adalcin addinin Musulunci. Mu duba yadda wannan kotu ta ƙasar Amurka ta lazumta wannan mutumin biyan kuɗi sama da hankali, wanda addinin Musulunci bai farlanta irin waɗannan kuɗaɗen ba. Kawai abin da addini ya nuna, idan mutum ya rabu da mace tana da yaransa a hannunta, to ciyarwa da shayarwa Allah ya ɗora a kanta ne, a kansa ne, shi zai ciyar da waɗannan yara. Misali, ita kanta in tana shayarwa dole zai bata kuɗin ciyarwa da shayarwa, amma addini bai lafta masa abin da ba zai iya ba. Za a duba wanda a ɗabi'a shine abin da za ta ci da abin da yaran za su ci kaɗai. To amma kun ga su Turawa waɗanda suke kirarin haƙƙin ɗan adam, sai ya zamana cewa kawai maslahar mace suka duba cikin abin da son zuciya ne, ba su duba maslahar shi namijin ba. Wannan yana maka cewa shari'ar Musulunci tana da adalcin da ko kusa shari'ar Bature ba za ta kusance ta adalcin na addinin Musulunci ba. Kamar yadda Trump, daga cikin abin da aka ce ya faɗa, yana duba yiwuwar gyara a cikin dokar da aka ce wai in mutum ya saki mace a Amurka za a raba dukiyar shi a bata rabi. Ya ce ba zai yi ba mutum a ce dan sun rabu ya saki mace kawai sai a ɗauki dukiyarsa a bata rabi. To kaga wannan yana maka su kansu Turawa suna duba yanayin dokokinsu, akwai abin da ba daidai ba ne ba. To amma shari'ar Musulunci duk abin da ta zo da shi daidai ne kuma adalci ne ga kowa da kowa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.